Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada da manta, idan ana sauraron littafin ne daga YouTube, a danna wani subscribe domin samun ci gaban labarin. Godiya ta musamman ga duka wanda suke siyan wannan littafi ta kafafe da dama, musamman Patreon da ta WhatsApp. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A wani ɓangaren kuma za ka iya cewa ci gaban sashen Arewa ya samo asali ne daga ci gaban mutanen yankin ta fannin izza. Misali, gama garin mutanen Arewa ya fi gama garin mutumin yankin Kudu ƙarfin izza. Dalilin da ya jawo haka shine Jinzidal. Dukan wanda ya taso a Arewa yana tunanin makomarsa da ta 'yan uwansa da kuma abin da zai faru idan bai samu nasara a gasar Jinzidal ba. Saboda haka zai zage dantse wajen koyon al'amuran izza. Amma tunda mafi yawan sashen Kudu da Ekwatora ba a gasar Jinzidal, hakan ya sa za ka ga samari ba su mai da hankali sosai ba a fannin izza, kamar da yadda yake faruwa ne a sashen Ekwatora. Sai dai mutanen wannan yanki na Kudu da Ekwatora suna ganin babban dalilin rashin ci gabansu ya samo asali daga yanayin ƙasar da suke da ita, wadda take Sahara ce zuriya. Kowa ya san a Arewa babu Sahara, saɓanin a Kudu inda gabaki ɗaya yankin a cikin Sahara yake, ruwa da noma ma duk matsala ne a sashen. To, kuma dai meye gaskiya al'amarin, sashen Kudu bai kai sashen Arewa da Ekwatora ginuwa ba. Adadin mutanen da ke rayuwa a yankin bai kai rabin mutanen da ke rayuwa a yankin Arewa ba. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Sai dai idan kana zancen yawan mutane, za ka iya cewa hakan ya samo asali ne daga wasu 'yan dalilai. Na farko dai, Ururu sun yi amfani da sashen Kudu da Ekwatora na doron ƙasa ta biyu wajen jan hankalin duk wani mai yawon buɗe ido daga kudu. Idan ka shiga yankin, ba za ka ce a cikin Sahara kake ba, kuma saɓanin sashen Arewa na doron ƙasa ta biyu wanda yake a rufe, ba a barin mutane su shiga, sashen Kudu na doron ƙasar a buɗe yake. Wato dai a taƙaice, ana ba wa mutanen yankin Kudu da Ekwatora dama su shiga wannan sashi a kyauta. Hakan ya sa dukkan wanda rayuwa ta yi masa zafi a cikin Sahara sai ya nemi 'yan kuɗi ya kuma gudu doron ƙasa ta biyu sashen Kudu domin dai ya ɗan ji sanyi a ransa. A hankali a hankali, shekara bayan shekara, mutanen yankin suka yi ta raguwa suna shiga doron ƙasa ta biyu. A ɗan ƙiyasin da aka yi a shekarar bara, sama da kaso 1/3 na dukkan mutanen da ke sashen Kudu da Ekwatora suna doron ƙasa ta biyu sashen Kudu. Duk da Dul Ururu bai yadda wani ya shiga sashen Arewa da Ekwatora na doron ƙasa inda fadarsa take ba, amma dukkansu suna ƙarƙashin kulawarsa daga sanda suka shiga doron ƙasa ta biyu. Wani dalili da ya ƙara rage yawan mutanen sashen Kudu da Ekwatora shine abin da sarakunan Jinzidal suke aikatawa na shigowa yankin Sahara. Eh, tabbas ƙarfin sarakunan Jinzidal da kuma fadarsu duk tana da rundunarsu ma duk tana sashen Arewa. To amma kuma hakan bai hana su kafa sansani a sashen Kudu ba. Kusan babu wanda a cikin sarakunan Jinzidal ba shi da babban sansani a Kudu, musamman a sashen da yake maƙwabtaka da shi. Misali, Bihanzin kafin ya gudu ƙarƙashin ƙasa yana da babban sansani a sashen Kudu na doron ƙasa ta huɗu, wanda shi ne sashen da yake maƙwabtaka da shi. Haka shi ma Denis Iluru yana da sansani a sashen. Amma Hannibal da Micro Abbas kusan za ka iya cewa sun fi kowa zaƙewa. Kamar misalin Hannibal, za ka iya cewa ga garuruwa ne ma da shi har guda uku a sashen Kudu na doron ƙasa ta uku. Ya fi kowa mai da hankali wajen shiga sashen, duk da wasu suna ganin da taimakon Ururu a ciki, ba don komai ba saboda kusancin doron ƙasar ta uku da ta biyu. Shi ma Micro Abbas yana da ƙaramin gari a sashen Kudu na doron ƙasa ta biyar wanda yake maƙwabtaka da shi. Wannan dalili ya sa mutanen sashen Kudu wanda rayuwa ta yi musu wahala suke amfani da wannan dama ta kasancewa a kusa da garuruwan sarakunan Jinzidal su koma yankin Arewa da zama. In dai kana da ƙarfin izza ko kuma tawaga, to cikin sauƙi sarakunan za su karɓe ka. Hasali ma ko ba ka da komai, idan ka ba a hankali ka bi layi za a karɓe ka Ka koma arewa. Jama'a suna ganin Ururu da sarakunan Jinzidar suna sane suke amfani da wannan dama wajen karya sashen na kudu. A halin yanzu mutanen da ke rayuwa a sashen arewa na doron ƙasa ta huɗu kaɗai sun doshi miliyan 4. A ɗaya ɓangaren kuma gaba ɗaya sashen kudu da Equatorial bai wuce mutane miliyan 10 ba, tun daga doron ƙasa ta uku har zuwa doron ƙasa ta bakwai. Sai dai kuma wannan mutane miliyan 10 da suka rage suna da tsaurin zuciya da aƙida. Ko za su mutu ba za su bar gidajensu ba, kuma wannan mutane su ne suka haɗa garuruwan ‘yantattun mutane. Rabi ta kalli gidajen da ke kewaye da su a yayin suna tafiya. A halin yanzu suna sashen kudu na doron ƙasa ta biyar, tunda daga micro noma da suka fito sashin na biyar ya fi musu sauƙin shigowa, duk kuwa da cewa sashi na huɗu suka nufa. Gida a nan gida a can, ba su da matsalar fili ko kaɗan, in ji Rabi cikin murya ƙasa-ƙasa kamar tana yi wa kanta magana. Wato abin mamakin shi ne babu wani gida da yake kusa da ɗan uwansa. Kowanne yana zaune da gindinsa kuma a nesa da juna, sannan kuma babu mutane sai ɗaiɗai. Wataƙila mutanen wannan yanki suna cikin gidajensu ne a ɓoye sai rana ta faɗi za su fito. Ba kowa ne zai iya jure zafin sahara ba. Na ji an ce ƙaton fili fa ƙafa 100 a tsaye da kwance baya wuce irin 3,000 kacal, in ji Burjan cikin tunani. Sannan ya juya ya kalli Rabi ya ce, ko a nan zan siyi ƙasa na gina mana tsibirin da Baba Abbas ya faɗa a wasiyarsa ne. Najinani ya ji gulma, saboda haka ya matsa kusa da Burjan ya ce, "A, komanda, ban gane me kake nufi da ka gina muku ba. Waye da gaske da kai da Rabi aure za ku yi ba mu sani ba? Ko da ma akwai abin da Baba ya gani ne yana faruwa shi yasa ya ce ku abin nan." A take fuskar Burjan ta yi jajawur ya fara ƙinƙina. "Eh, a'a, ai baka gane ba." A lokacin sai da ya daki ƙirji, me zai ji tsoro bayan wataƙila ma Rabin tana son sa, saboda haka ya dake. A, haka ne fa kuma, ko? Jin maganganun da suke yi a bayanta kamar bata wajen, Rabi ta juyo ta galla musu harara. A dole kwamandan da Najinanu suka shiru suka bazanta. Ita kuwa Fatima tana gefe kawai murmushi take yi, sauran ƙiris ma ta ƙyalƙyale da dariya. Ko babu komai tana so Rabi ta yi aure ta haifi yarinya, ita kuma ta ɗauki yarinyar ta riƙe kamar da yadda Rabi ta riƙe ta. Ba jimawa wannan tawaga suka wuce zuwa doron ƙasa ta huɗu ta hanyar ƙofar Echigan. Kamar yadda sashen arewa suke da ƙofofin Echigan ɗinsu, su ma sashen kudu haka suke da su. Irin yanayin zubi da tsarin ƙofofin shi ma iri ɗaya ne, wanda zai sa ka yi tunanin mutum ɗaya ne ya gina su. Garin da za su, sunan wannan gari Delhi, babban gari ne wanda dukkan manyan ‘yantattun mutane suna da wakilai a garin. Suna zuwa ƙofar garin, wani saurayi ya zo ya tare su. A ƙiyasi wannan saurayi ba zai haura shekara 20 ba, amma kuma yadda yake magana sai ka ce tsoho ne saboda dai iya lanƙwasa harshe. Barkanku da zuwa garin Delhi. Sunana Firahu G. Wilberforce. Ko ina magana da tawagar Micro Noma da wanda suka zo wajen shugaba Taidara? Rabi da sauran abokan tafiyarta suka yamutse fuska. Zuwansu garin kenan fa. A cikin dubunnan mutanen da ke shigowa garin da dubunnan mutanen da ke wajen, ta yaya aka yi har Firahu ya gansu kuma ya gane su? Ba su taɓa ganinsa ko jin sunansa ba, kuma suna kyautata zaton shi ma bai taɓa ganinsu ba sai yau. Rabi ta kalle shi cikin rashin yadda. Firahu ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ina da fasahar da take bani dama na ga sunayen mutane da ƙarfinsu a rubuce a saman kansu." Rabi ta ɗan ja da baya sannan ta ɗaga kai ta kalli saman kanta ba tare da ta ma sani ba. Ganin babu komai a saman kan nata sai ta juya ta kalli Firahu cikin tambaya. Kamar yana ba ta amsa sai ya fara bayani. Micro Rabi, fasaha takobin waraka. Fatima Wilberforce, fasaha walƙiya takobi na girkin sarari.
Birjan, fasaha takobin Nagirinki. Kina buƙatar na ci gaba da bayani ne? Rabi ta yamutse fuska. Bayan kallon kallo na ɗan lokaci sai ta girgiza kai. Ba mu da lokacin ɓatawa a nan, kai mu wajen ubangidanka Taidara, muna da buƙatar mu gan shi. Firawu ya gyaɗa kai ba tare da jin haushin maganarta ba. Ya shige gaba suka bi shi a baya. Ba jimawa tawagar suka iso wani ƙaton gida a waje-wajen garin. Akwai wani dattijo yana zaune a ƙofar gidan. Akwai sanda a hannunsa ya tallafi kansa da shi. Tun daga nesa Fatima ta ɓata rai, sarai ta gane Taidara. Abin da bata gane ba shine dalilin da yasa yake amfani da sanda. Shin ƙafarsa ce ta samu matsala bayan sun rabu ko kuma izzarsa ce ta ƙare? Bayan sun matsa kusa, ragowar abokan tafiyar tata suka gane Taidara. Kusan kowa idanunsa yana kan sandan. Firahu ya ƙarasa da sauri ya rusuna a gaban Taidara kamar yaron gida a gaban ubangidansa. Shi kuwa Taidara tashi yayi ya taka gaba domin dai ya taro bakinsa. Da murmushi a fuskarsa ya dubi Fatima ya ce, "Sannu da zuwa matata." Fatima ta cije haƙora ta ɗauke kai. Hasali ma sai ta yi kamar ma bata ji shi ba. Shi kuwa kawai murmushi ya yi sannan ya ja tawagar suka shiga ciki. Firawu ya buɗe musu ƙofa zuwa ɗakin cin abinci.
Taidara yana dogara sanda amma kuma babu alamun ciwo a tare da shi. Saboda haka suka fara tunanin ko sandan na ado ne kawai. Amma dai a cikinsu babu wanda ya tambaya. Kafin su isa ɗakin sun tadda ma'aikata aƙalla 10 suna kula da wannan gida. A cikin ɗakin kuwa dogon teburi ne wanda aka jere abinci a kai. Taidara ya wuce gaba ya zauna a kujerar da ke kan gaba. Su kuma kowa ya nemi waje ya zauna. Fatima ta ja Ahmad suka zauna a can nesa da Taidara. Shi kuwa Ahmad ya ƙura wa Taidara ido yana jira ya ji yaushe zai yi masa magana. Ko babu komai ɗansa ne wanda ba su taɓa haɗuwa ba tun da aka haife shi. Amma abin mamaki Taidara ko kallonsa bai yi ba. Ita ma Fatima abin yana ranta kuma ta ga yadda Ahmad yake kallon Taidara. Saboda haka ta miƙa hannu ƙarƙashin teburin inda ba wanda zai gani ta riƙe hannunsa cikin soyayya ‘ya da ɗa, uwa da ɗa, kamar tana ba shi haƙuri. Bismillah, in ji Taidara cikin murmushi yana nuna masa abincin da ke kan teburin. Kun sha hanya, me zai hana ku huta kafin mu shiga bayanin dalilin zuwanku? Madalla da wannan karramawa daga Taidara na farkon lokaci, in ji Barjan cikin biyayya da risinawa. Najinani da Umaru wanda suke gefensa su ma suka risina kai cikin girmamawa. Shi ma Yarima Abba murmushi ya yi sannan ya kai hannu kan kofin ruwan da ke gabansa. A haka dai wanda zai ci abinci ya ci, Rabi ma kawai ruwa ta sha, Fatima da Ahmad kuwa ba su taɓa komai ba. Taidara ya ƙura wa Fatima ido ganin bata ci komai ba. Ita kuwa ta yi kamar ma bata san me yake yi ba. Bayan ɗan lokaci, dattijon ya girgiza kai cikin da na sani sannan ya fara bayani. Ina yi muku barka da zuwa daular Wilberforce. Daular Wilberforce. Rabi da sauran 'yan tawaga suka kalli Taidara sannan suka kalli kewayen ɗakin da kuma gidan da suke ciki. Shin gida ɗaya tak da mutane ƙasa da 20 sun cancanci a kira su da babban gida ko kuma gidan gandu? Balle kuma a kira su da unguwa ko ƙauye ko gari? To amma Taidara ya kira kansa da daula. Kada fa a manta, a wannan zamani kafin a kira ƙasa da daula sai ta haɗa aƙalla manyan garuruwa 25 zuwa sama. Amma Taidara ya kira gidansa guda ɗaya tak da daula. Shin akwai abin da ya kai hakan girman kai? Ko tsohon yana ganin shi kaɗai ma daula ne? Taidara bai damu da kallon da suke yi masa ba, domin dai ya san sarai mai suke tunani. Sai dai kuma a wajensa yana ganin ya rage wa kansa ƙarfi ma matuƙa. Hasali ma daula ita ce mafi ƙanƙantar kalmar da zai iya kiran kansa da ita. Ina ƙara yi muku ta'aziyyar abokina Micro Abbas. Allah ya ba ku haƙurin jure rashi. Ya ɗan ba su lokaci suka nutsu, sannan ya ci gaba da bayani. Kowa a cikinmu yana da gudunmawar da zai bayar wajen cimma burinmu.
Maikiro ya bayar da gudunmawarsa kuma ba za a taɓa mantawa da shi ba a tarihi. A yanzu lokacinmu ne da kowa zai ba da tasa gudunmawar. A Rabi ta yi gyaran murya. Gudunmawa, burinmu, tarihi. Ta girgiza kai. Wannan kalmomi ne da ban fahimta ba Taidara. Da farko dai muna so mu san kai me burinka, domin ta haka ne kaɗai za mu san ko burinmu ya zo ɗaya. Ka yi haƙuri, amma mutane da dama suna da kokwanto akan inda ka dosa. Sannan kuma muna so mu ji wace gudunmawa kake so mu mu baka. Burina da manufata guda ɗaya ce tak. Ganin bayan mulkin Ururu a doron ƙasa ta farko. Asalin mulkin namu ne, da ni da Micro Abbas dukkan mahadimai ne a wajen Arion. Dalilin rayuwarmu da rashin mutuwarmu a lokacin yaƙin Amra da Jinzidal shine mu dawo da martabar Wilberforce sabon ƙasa. Sannan kuma gudunmawar da Hidaya ta bayar da wadda Micro Abbas ya bayar ita nake so dukkanku ku bayar. Rabi ta yi dariya jin jimlarsa ta ƙarshe. Haha, kana so mu ba da ranmu saboda daular Wilberforce ta dawo kan mulki. Amma ba ka ganin ka yi haɗama da yawa? Mu ba 'ya'yan Wilberforce ba ne, ko da mulki ya dawo hannunku ba mu da gado, haka ne? A yayin taimakon kuma mahaifinmu ya rasa ransa, saboda haka ba ka tunanin bai kamata ka ƙara neman wani abu a wajenmu ba. Shin mahaifinmu zai ji daɗi ya ga ka tura mu lahira bayan bai daɗe da zuwa ba shi ma? Wataƙila zuwanmu nan ma kuskure ne. Na yi tunanin za mu yi magana akan yadda za ka taimake mu, to amma kuma in kana magana akan yadda mu ma za mu ƙara taimakonka. Rabi! Na tunani da Umar da Burjan suka kira sunanta da ƙarfi cikin mamaki. Ba fa haka suka shirya za su faɗa ba. Ko kaɗan ba su yi da ita za ta gaya wa Taidara wannan maganganu ba. Fatima ma kawai kallonta take cikin mamaki, ita kuwa Rabi ta kafe ta ƙura wa Taidara ido tana kallonsa. Saɓanin yadda kowa yake tunanin Taidara zai yi faɗa ko kuma ya fushi saboda dai jin labaransa da ake yi, sai kawai aka ga ya fashe da dariya. Ha ha! Rabi amanan Makiro Nomada, kina da murya irin ta abokina Abbasu. Wataƙila da a ce shekaruna sun ƙara tafiya da sai na ce ke ce, da sai na ce shi ne ya dawo. Ya ɗan yi shiru yana kallonta kamar yana auna ƙarfinta kafin dai ya karkata kai ya ce, Mai zai hana ki auri ɗana Ahmad? Eh? Dukkan wanda ke zaune a kan teburin sai da ya yi ajiyar zuciya. Idanu a zare suka ƙura wa Taidara ido, shin ya ji me ya ce kuwa? Rabi ita ce ta raina Fatima, Baba Ahmad, wanda hakan zai sa kai mata kallon kamar baba ce a wajen Ahmad, ko da kuwa ta riƙo ce. A ta wace hanya za ta auri Ahmad? Duk da an san Rabi ba ta tsufa ko kaɗan saboda izza da kuma yanayin fasahar ta warkarwa. To amma abin bai ma yi daɗin faɗa ba, daidai yake da a ce ta auri jikanta. Sai dai kuma Taidara da gaske yake, domin kuwa kawai ci gaba da bayani yayi ba ma tare da ya kula da abin da suke tunani ba. Ina shirin na zama sarki a doron ƙasa ta farko nan ba da daɗewa ba. Ba zan daɗe a kan mulki ba saboda rauni da kuma ciwo da zan samu a yayin faɗana na ƙarshe da Kuyuri Sa'ai. Saboda haka Ahmad zai zama sarkin doron ƙasa ta farko idan har yana da rai har zuwa lokacin. Idan kika aure shi za ki zama babbar sarauniya a doron ƙasa ta farko. A lokacin za ki fuskanci daular da ke ƙarƙashinki a yanzu ta Makiro Noma da ba komai ba ce. Kada ki manta a rashin sama bayi suka mayar da ƙasa ta zama wani babban abu. Amma da za a samu sama, to da tabbas bayi za su manta da ƙasa. Yaya kike gani Rabi? Da ƙabilarki da kowa naki za su koma rayuwa a cikin babban masarauta da ke doron ƙasa ta farko. Shin akwai wata kyauta da tafi wannan? Taidara, wataƙila kamar yadda ka ce tsufa ya fara yi maka yawa, yana sa kana mantawa da abubuwan da suka faru. Amma bari na tuna maka da ɗan wani abu kaɗan daga cikin tarihi. Fatima fa ‘yata ce, shi kuma Ahmad ɗanta ne.
Saboda haka ni kakarsa ce. A wane gari ka taɓa jin kaka ta auri jika? Kuma ka yi haƙuri, amma ban ga ta yadda za ka zama sarki a doron ƙasa ta farko ba in dai ba a mafarki ba. Kana tunanin Ururu za su baka doron ƙasa ta farko ne kawai saboda ka tambaye su?
To anan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na shida, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Idan ana saurara wannan karatu ne daga tashar mu ta YouTube, kada a manta a danna mana subscribe. Bisalam.